Baiwa Allah.
Kuɗi ne, kuɗi ne.
Na fi ƙarfin ci, na fi ƙarfin sha, su kuma ga wasu ma abin 1,000, 2,000 yana gagaransu, ba sa iya yi. Sunana Murjanatu Ringim, to ni ce founder ta gidauniyar Voice of Bazawara. An san ni da abin da ya shafi ɓangaren mata, mafi akasarin ayyukana akan waɗannan mutane ne, wato mutane masu rauni waɗanda maybe mazajensu suka rasu suka bar su da yara haka, yaran na wurinsu kuma ba su da wani abu da suke yi, ko kuma suna da ƙoƙarin su nema amma kuma yanayi na rayuwa ba su da shi, ko kuma ƙaddara ta mutuwar aure ta faɗa musu. Abin da ya sa na fara wannan abu, ko kuma in ce na tsinci kaina a cikin wannan aiki da nake yi, abu ne wanda yake da nasaba da ni kaina. Ni ma irin wannan ƙaddarar ta taɓa faɗa mun. Kuma sannan ni ma na taso a marainiya tun mahaifina ya rasu ina da ƙananan shekaru. Duk na san irin wannan gwagwarmayar na iyayenmu mata da suke yi wajen ganin sun ba mu ingantacciyar rayuwa. To ga maraici, ga kuma shi wannan abu da ya zo ya same ni, ya zamana kamar damuwa, ciwon damuwa yana so ya kama ni. Sai na shawarci mahaifiyata akan ina so in fara fita in dinga jin su ma damuwan mutane, ya suke ci gaba da rayuwansu idan ko mazajensu sun rasu ko irin wannan ƙaddarar ta same su. Da na fara fita, sai wannan abun wallahi shi ne ya zama warakata. Sai na ga ai ni tawa damuwar ba mai yawa ba ce. Za ka ga mutane, kai abin da ka fi ƙarfi wani shi ne yake nema. To irin waɗannan abubuwan shi ne ya zama min therapy. Tun daga lokacin sai na samu wani ƙwarin gwiwa a rayuwata cewa to ni alhamdulillah, ni ba wata ma damuwa ce da ni ba. Tunda na fi ƙarfin ci, na fi ƙarfin sha, su kuma ga wasu ma abin 1,000, 2,000 yana gagaransu, ba sa iya yi. So sai ya zamana ka gani ina ganin da ina cikin damuwa, amma sai ya zamana in na ga wa'innan mutanen, ni ce ma nake ƙarfafa musu. Sai ya zamana in sun ganni suna murna, suna jin daɗi, suna ganin cewa na zo zan share musu hawaye. Ban yi shi ma a matsayin in fara kamar foundation ko wani abu ba. Kawai ni ina fita ne in ji ya mutane suke rayuwa, waɗanda mazajensu suka rasu, abin da nake da shi daidai gwargwado in tallafa musu.
Zan sai taliya ne yanzu, shine nake so a zuciya na, a zuciya na. To Allah ka bani yau, Allah, Allah da ka ba su ka bayar.
Gaskiya mata da suke cikin wannan irin yanayi suna fuskantar ƙalubalen rayuwa. Don a irin wannan akwai matan da in Allah bai kare ba, za ka ga sun faɗa wani hali, wasu sun shiga duniya, ‘ya'yansu saboda babu. Mun samu wanda za ka ga yaran za su fita, za su je su ɗauki abin da ba nasu ba. To duk irin wannan in mun samu duk muna ƙoƙarin mu ga ya za a yi mu tallafa musu, mukan yi training haka, a koya musu sana'o'i, wasu a ba su jari. So irin wannan ka zo ka samu sun samu tallafi, ka kawo musu 200,000, 300,000. Gaskiya akwai wanda za ka ga har su ma suna yi. Sukan ji daɗi sosai. Kuɗi ne wasu yanzu in ka ba su 10,000, wallahi sai su ce maka ba su tun da suke a rayuwarsu ba su taɓa riƙe 10,000 a dunƙule ba, ba su taɓa ba. To a sanadiyyar wannan abu wasu an gina musu gidaje, wasu ƙila gidajen sun faɗi babu katanga, an musu katanga, an sa yaransu a makaranta, an ba su sana'a, wasu mun sai musu deep freezers, wasu sai mun sai musu injin markaɗe, wasu mun koya musu noma, wasu mun ɗora su akan kiwon kaji, wanda alhamdulillah kuma duk mafi akasarinsu duk suna yin waɗannan sana'o'i har yanzu. In mun ba su mukan ci gaba da bibiyar su, muna ba su form su cike, muna gaya musu za mu dinga zagayowa, mukan zagaya mu ga halin da suke ciki, waɗanda in muka ga an samu ci gaba daidai gwargwado don mu ƙarfafa musu sai mu ɗan ƙara ƙara musu wani abu.
Saka da alkhairi.
Ga kayan abinci.
Allah ya sa ku.
Yanzu ba ƙadangaru.
Ba ƙadangaru.
Akwai matar da muka taɓa bata kuɗi, Har sai da muka tsorata, gaskiya na tsorata saboda na yi tunanin kar daga taimako kuma wannan matar fa a ce ta kar ta faɗi ta mutu, saboda irin halin da ta shiga jikinta ya dinga rawa ta faɗi. Tunda gaskiya abu ne wanda ta ce bata taɓa ba. Mun bata a lokacin ga kayan abinci, ga kayan sana'a na kusan 100,000, ga kuma naira kuɗi a dunƙule naira 400,000.
Na gode. Baiwa Allah, dan Allah, kuɗi ne ko mene Kuɗi.
Kuɗi ne, ya isa, ya isa, ya isa. Zauna, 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 samu wuri ki zauna, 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 zauna. Nakan ji daɗi a duk lokacin da muka same ka a farko, muka same ka kana cikin wani damuwa ko kana fuskantar wani ƙalubale na rayuwa, cikin ikon Allah muka samu aka taimaka maka, muka dawo muka ga rayuwarka ta canza. Gaskiya nakan ji daɗi sosai. Kamar misali, akwai wata mata da muka taɓa bata injin markaɗe, bayan zai bai fi shekara ɗaya ba, injin markaɗen nan nata ya zama guda biyu. Kuma a dalilin wannan injin markaɗen da muka bata. Hakan yana nuna min cewa ba wai ba sa son su nema ba ne. Kawai Allah ne, jarabawa ce suke ciki, wanda wani lokaci kawai ɗan wani ƙanƙanin taimako suke nema daga wurinmu, sai ka ga rayuwarsu ta canza. Yadda muke samun kuɗin tallafawa mutane, da farko na fara da aljihuna ne. Nakan yi da kaina kafin mutane suka shigo cikin wannan al'amari. Bayan Allah ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Su suke reaching out. Ba ma tambaya, ba ma bi mu roƙa, ba ma zuwa directly mu tambaya. Za mu dai amfani da ƙarƙashin gidauniya mu nema. Wani ma kuma ba neman za mu yi ba, kawai based on story ne, an sa story ɗin mutum, wani da kanshi zai zo ya ce don Allah yana so ya ma wance abu kaza, zai turo wani mutum ɗaya, wani zai turo kuɗi masu yawa ya ce gashi don Allah a kai ma wance ko kuma a yi ma wane abu kaza.
Yanzu yaran nan kin ga su nan ba islamiyya ba boko. Na je bokon aka ce min in kai su in musu wannan kayan nufin, wallahi ban da ko naira.
So yadda aka yi na samu sunan Voice of Bazawara shine mutanen da nake so in yi dealing da su, mata da mazajensu suka rasu da kuma waɗanda aurensu ya mutu. So a turance duka kowanne sunan shi daban-daban. Akwai widows, akwai divorcees, amma kuma a kalmar Hausan dai wannan sunan dai shine, ba a canza wa tuwo suna. So kawai haka nan wani courage ne kawai haka nan ne amfani da wannan sunan, wanda shi wannan sunan duk da ba a san shi, shi ne yake sa a zo a ga menene ake yi a wannan wuri. In ka shigo kuma sai tunaninka ya canza. Wasu maybe in suka ji sunan za su yi tunanin ko ana promoting zawarci ne ko wani abu wanda ba haka ba ne. Based on abubuwan da muke kawowa mutane suna gani, tunaninsu da yawa ya canza akan su waɗannan wanda ake masu laƙani da zaurawa.
‘Ya'yan aljanna oyoyo, sannun ku, maraban ku,